الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana mata bayin Allah, ina muku barka da safiya da haɗuwarmu a wannan wuri mai albarka, masallaci ɗakin Allah, Masjidu Abubakar As-Siddiq da ke nan garin Rimi, jihar Katsina. Yau 12 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1447 ta hijirar ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin abin da addini ya tabbatar da shi, al'adar mu ta yarda da shi, kuma ɗabi'a ta rayuwa ma ta gaskata shi, shine cewa mace Allah ya ƙaddara ta zama ƙarƙashin namiji ne. Duk macen da take da fitra salima, take da aƙida sahiha, kuma take da tarbiyya da ta dace da al'ada, ta tabbatar da wannan. Ko ba a jawo mace aya ba, kai ko da ba musulma ba ce, in dai za ta yi la'akari da waɗannan abubuwa guda uku, ɗabi'a ta halitta da al'ada da kuma addini, to ta tabbatar da cewa namiji shugabanta ne. Idan aka samu kaucewa daga ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda uku, ko addini ko al'ada ko ɗabi'a ta rayuwa fiɗira, to sai mace ta iya jin cewa ita da namiji kan kankan suke, ko ma ita take zama a sama, namiji kuma yana ƙasa. Allah Maɗaukakin Sarki a addinance ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Wannan ayar da ya ce maza su ne masu tsayawa da jagoranci akan mata, bai ce sai matan aure kawai ba. Kowace mace a duniya, inda ita mace ce, to tana ƙarƙashin namiji ne. Shi yasa idan mace aka haife ta tana ƙarama, tana ƙarƙashin iyayenta ne. Idan 'yan uwanta bayan sun girma, sai a haɗa da 'yan uwan kuma. Shi yasa wanta zai iya wakiltar babanta ya mata aure, zai iya wakiltar babanta ya je mata faɗa idan ta yi ba daidai ba a gidan aure, zai iya wakiltar babanta wajen abubuwa na bukatunta na yau da kullum ya saya mata, ya ɗauki nauyin karatunta. To ballantana kuma idan ta je gidan miji, nan kuma shine haƙiƙanin mace tana ƙarƙashin namiji ɗin. Wannan ya dace da al'adar mu, haka aka saba. Sannan ya dace da ɗabi'a ma ta fiɗirar halitta. Duk wanda ta kalli halittar kanta, to ta san da cewa tana da raunin da take da buƙatar mai jiki irin na namiji ya zama yana bayanta, yana kula da ita, saboda ta samu kariya daga miyagun maza da kuma haɗarurrukan duniya. A cikin hankali da ɗabi'a, duk lokacin da aka ce mace ta fita ba ta gida, to galibi abin da mutum yake tunawa idan namiji baya nan, An ce ya ɓata, to galibin abin da ke zuwa tunanin mutane shine karfa ya je a sace shi a kashe shi. Haka ne? Karfa ya je a yi masa fashi, karfa ya je ya lalace bai dawo ba, shine galibi tunanin namiji. Amma ana ce mace ta ɓata kwana ɗaya, Allah ya tsare, a ce kidnappers sun yi kidnapping ɗinta, duk ba irin wannan ake tunawa ba. Gaskiya ne? Ana ce mace ba ta gida, ta kwana a wani wuri, ba tunaninsu shine irin yadda ake tuna akan namiji in baya nan ba. Abin da ake ji wa tsoro wa namiji ba shi ake ji wa mace tsoro ba. Haka kuma idan mata biyu ne suka fita, haka idan mata 10 suka fita, duk abu ɗaya za a tuna musu. Amma akwai namiji ɗaya a cikinsu, to za a ce a'a, da dama dama akwai wansu a ciki tare suka tafi da shi. Haka ne? Za a ce ana jin tunanin cewa abin da ake jin mata tsoro ba irin wanda ake jin mata tsoro ba ne idan ba namiji a tare da ita. Wannan mutuncin na mace shi ya fi tsada a jikin mace sama da komi. Shi yasa idan ana magana akan kariya, to sai a ce ana so ya zama akwai namiji da mace take ƙarƙashinsa domin ta samu kariya akan wannan mutuncin. Allah ya sanya kacokan ɗin mutuncin mace, namiji ne kaɗai zai iya tsayawa ya kare mata shi, ba za ta iya kare kayanta ba. Saboda tsoron wani namijin, ba saboda tsoron wata macen ba. Domin ba wanda ake wa tsoro wa mace akan mutuncinta kamar namiji. To ba wanda ya san ko maganin namiji sai namiji kansa. Mace ba za ta iya kare wa mace mutuncinta ba, sai dai namiji ya kare mata a gaban namiji ɗan uwansa. Na fara da wannan shimfiɗan ne saboda in gina akan abin da jiya muka yi wa maza wa'azi. Ku mata ne bayin Allah, kuna da wata irin gata ta musamman da a iya bincike na, na yi yawon duniya ƙasashe ko'ina, na kuma yi karatu na zamani, na karanta dokokin ƙasashe na duniya, na karanta tarihi da tsare-tsare na duniya, amma wallahi ban ga tarihi ko wani tsari ko wata doka da ta kare mace, ta girmama mace, ta mata alfarma kamar addinin Musulunci ba. Ba za ka gane wannan ba sai idan ka karanta comparative religion, kaga addinai, comparative law, kaga dokoki, ka karanta history of civilization, kaga yayin da aka yi na ƙasashen da suka ci gaba, sannan ka yi la'akari kuma da zamanin yanzu da muke ciki, za ka gane cewa babu wani abun da yi wa mace a duniya gata kamar addinin Musulunci. Jiya shine abin da muka gaya wa maza, ku ba irinsa zan gaya muku ba. Jiya na ce wa maza su kula da ku ne, su riƙe amanar ku, ku kyautar Allah ce. Na ce wa maza ku baiwa ce daga Allah. Na ja musu ayar da Allah ya ce ku idan aka haife ku an haifi baiwa. To ku kuma yanzu sai in gaya muku, mazan da aka gaya musu irin karatun jiya, ku kuma sai a gaya muku ku bi su, shine bin Allah. Idan kuna so ku ci moriyar har ku zama baiwa a wurin namiji da Allah ya halicce ku, to ya kamata ku girmama namiji shi kuma da Allah ya ɗora masa amanar ku. A ƙa'ida idan kana so mutum ya yi shugabanci nagari kuma ka ba shi shugabanci, to wannan shugabancin ba zai tabbata ba sai ka ce wa mabiyin ya bi shi, sai ka ce wa na ƙasan ya yi biyayya kafin ka ce wa shugaban ya yi adalci mai kyau. In dai ka ce wa liman ya kyautata sallah, ya kula da mamunsa, to sai ka ce wa mamu ko kuma ku yi biyayya. Saboda idan babu liman ba sallar jam'i, haka idan babu mamu ba sallar jam'i. Idan kuma liman bai yi la'akari da mamu ba, ya yi sallah kamar yana yi shi kaɗai, sallah ba za ta yi kyau ba. Haka mamu in ba su yi la'akari da cewa liman fa suke bi ba, sallah ba za ta yi ba. To haka a tsarin siyasa, Idan akwai shugaban ƙasa, akwai gwamna, akwai ciyaman, akwai wacece, dole sai mu talakawa mun ba da haɗin kai kafin su iya shugabancin. Idan aka ce wa shugaba ka ji tsoron Allah ka yi adalci, to sai ka ce wa talaka ka ji tsoron Allah ka yi biyayya. Don haka idan jiya na ce wa maza ku ji tsoron Allah akan 'ya'ya mata, ku kula da 'ya'ya mata, ku ɗauke su baiwa ce, ku kula da amanar da Allah ya baku, ku kyautata musu, ku ba su ‘yanci irin wanda Allah ya ba su, kar ku musguna musu, sawa'un suna matsayin ‘ya'ya ko suna matsayin mata a ƙarƙashinku. To ku kuma yau sai in ce muku ku yi biyayya wa maza saboda su samu damar da za su cimma wancan umarni da Allah ya musu. Amma idan Allah ya ce maza su kula da ku, ku kuma sai kuka ɗaga kanku kuka zama daidai da su, ta yaya za su yi su kula da ku? Sai su ce kuma ku kula da kanku, su ma su kula da kansu. Rayuwar za ta yiwu? Yanzu aka cire maza a duniyan nan, za ku iya rayuwa ku kaɗai? Tsakani da Allah nake tambayar ku. Ko in aka ce gidanku duka an cire maza an bar ku ku kaɗanku a gidanku, ku sake ku ci karenku ba babbaka, rayuwar za ta yiwu? Kowa a cikinku tana ganin darajar mahaifiyarta, tana ganin darajar mahaifinta. Tsakanin uwa da uba ɗin nan, wa ya fi janki a jika, wa ya fi kula da ke, wa kika fi kusanci da shi? Uwa ce. Wa ya fi nuna miki ƙauna? Uwa ce. Amma wanne ne wanda da ke da mutanen duniya suka fi ganin kin shiga uku idan baya nan? Uba ne. Wane ne wanda za a ce miki marainiya idan baya nan? Uba ne. Ai ba uba ne baki mama kika sha ba, ba uba ne ya goye ki ba, ba uba ne yake miki tarbiya. Uwa ita ce duk take wannan abun. Amma idan kika rasa uba, an fi ganin kin shiga uku, kin shiga uku sai yadda Allah ya yi da ke, sama da a ce idan kin rasa uwa. Uba ginshiki ne a gida. To haka yayyanku maza, to ballantana kuma mazan da kuka aura. Shi yasa Allah ya ce duk iya sallarki da duk azuminki da duk nagartarki ta addini, ke ba mai kirki ba ce idan ba kya da biyayya ga namiji. Shi yasa Allah ya ce abin da yake defining ɗin nagarta a wurin mace shine ya take biyayya wa namiji, ba ya take yawan sallah da azumi da sadaka da wacece, ta je aikin hajji sau nawa. In dai ba ta daraja namiji, to ita a wurin Allah ba mutum ne kirki ba ce. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim fas-salihatu qanitat. Mubtada da khabar. Fas-salihatu, mata nagari, qanitat su ne masu biyayya wa miji. Shikenan Allah ya gama, ya fara kuma ya gama. Fasalihatu, mata nagari, in kana so ka gansu, ka je gidan miji ka ga qanitat, masu biyayya, waɗannan su ne mata nagari. Amma a namiji idan ana magana akan nagari, sai an kawo maganar sallah, sai an kawo maganar jihadi, sai an kawo maganar kaza, sai an tattara masa abu. Amma ke duk waɗannan abubuwan ba za su taɓa zama ki zama ta gari ba sai idan an duba yaya kike biyayya wa namiji. Ayar da Allah ya fara bai yi magana akan maza wanda kika aura kaɗai ba fa, namiji kawai ko a ina yake yana da daraja a wurinki. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. A cikin wannan ayar Allah bai ce al-azwaju qawwamuna 'ala zawjat ba, ballantana ka ce mazan aure ake nufi. Kowane namiji, a cikin wannan namijin akwai babanki, a cikin wannan namijin akwai baffanki, a cikin wannan namijin akwai kakanki, a cikin wannan namijin akwai wane ne kai, a cikin wannan namijin har da ɗan da kika haifa. Idan ba ku sani ba, ke kika haifi ɗanki a yau, ya fara girma sai aka ce miki biyayya, aljannarsa tana ƙarƙashin ƙafarki. Amma yana kaiwa shekara 15, wannan yaron yana da fawa a kanki daidai da fawar baban da ya haife ki idan an zo yi miki aure. Shi yasa a wata mazhabar ma ɗa ya fi girma a wajen walittakar uwarsa sama da baban da ya haife ta.
Idan aka zo yi miki aure bayan kin rabu da baban yaro ko kuma babansa ya mutu, sai ka zo za ki auri wani yaron kuma ya balaga. Ku tsaya ku ji wannan da kyau. Sai manema guda biyu suka fito. Sai babanki ya ce wane nake so shi zaki aura. Sai ɗanki sai ce wane nake so shi zaki aura, kai ba za ka auri uwata ba. Wannan ya ce kai kuma ba za ka auri ‘yata ba. Wannan babanki ne, wannan ɗanki ne. Sai malamai suka yi saɓani na waye za a ɗauka. Ba a tsaya lokaci ɗaya an ce a'a ɗauke na baba tun da shi ya haife ta ba. A'a, malamai suka tattauna suka ce idan mace ta zo yin aure nan ba ana la'akari da maslahar shi wanda ya ce zai mata auren ba ne, ana la'akari da maslahar ta ne ita kanta. Wane ne zai fi kula da maslahar ta? Ba zai lura da interest in shi kansa ba, zai fi kula da interest in ita matar ne. Saboda musulunci shi kullum yaya za a yi a kare martabar interest in mace. To da uban da ya haife ki da ɗan da kika haifa, wane ne zai fi tsayawa akan maslahar ki ke ba tare da ya la'akari da nasa maslahan ba? Ku faɗa tsakani da Allah. Shi yasa malamai suka ce a ba wa ɗanki a bar babanki, saboda babanki zai iya sai da ke amma ɗanki ba zai sai da ke ba. Babanki yana iya karɓan kuɗi ya ba wa wanda zai je ya musguna miki ba abin da ya dame shi tunda ya karɓa ya kashe, amma ɗanki kishin uwarsa ba zai taɓa yarda wanda bai cancanta ba ya aure ki. Sannan babanki yana iya ƙirmisisi idan kin je an miki duka sai ya ɗauke shi, shi ya ɗauke ki da kanshi ya mai da ke, ya ce ki yi haƙuri, amma ɗanki ba zai yarda da wannan ba sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Sai aka ce to ba a yarda ba idan aka zo jerawa bunuwatun ubuwatun ukhuwa umumatun zunni'ima, sai suka ce a jera shi da bunuwa, sai an duba ɗa tukun kafin a zo ubuwa, kafin a zo uba, sai a zo ukhuwa, sai a zo ɗan uwa, kafin a zo umuma baffa ɗan uwan baba, kafin a zo zunni'ima, sai a zo a ce kuma wanda kika yanta. Don haka namiji har ɗan da kika haifa, yanzu inda zaki zo ki ce ka ji ɗan yaron nan da rigima, ana magana akan uwarka za ta yi aure ka zo kana sa baki, tashi ka ba mu wuri. Sai ce to baba ya tashi, sai kika ɗaura aure, auren bai yi ba a wurin Allah, sai wannan yaron ya zo ya ce ya yarda kafin auren naki yayi. Ɗan da kika haifa. Ashe da Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, dukkan maza suna da daraja a wurin ku mata. Zamani ne ya kawo yanda mace take ji cewa da ita da namiji duka ɗaya ne. In namiji yana magana ta sa baki, namiji ya sa doka ta karya. Ba haka muka tashi muka samu ba al'adarmu. Duk wanda ta kai shekara 60 a nan a cikinku ta sani cewa lokacin da aka zo yi mata aure ba ta da ta cewa, maza su suke yanke hukuncin komi, mamar da ta haife ta ma ba ta da baki balle ita. Za ki auri wane ne ta ce to. Kakata tana gaya mun ita bata san wanda za ta aura ba sai a ranar auren an taru sai aka ce ai wane ne za ki aura, ta ce to. Zora ta samu dama ta ɗana soyayya, an turo mata saƙo, ta yi chatting, an yi tsayuwar ƙarƙashin katanga, duk bata samu wannan ba. Amma ta zauna a gidan mijinta bata taɓa yin yaji ba har ta bar duniya. Ta haifi ubana, ubana ya haife ni. Ta ce sai da aka zo ranar auren ne sai aka ce mata ai wane ne zaki aura? Wane? Sai tana ta tuna wane ne ma shi, ta ma san shi, shikenan. Kuma irin waɗannan tsofaffin da a yanzu kuke ganin su tsofaffi, da aurensu na da da auren ku na yanzu wanne ne fi ƙarko? Ashe ba wannan soyayyan burgan na ƙofar gida na waje ko na chatting shine asalin tabbas ba. Sannan suwaye suka fi riƙe matansu da gaske da tsofi da yaran yanzu? To ku gane cewa al'adar mu ita ce kawai ki girmama su, kuma duk abin da ya ja musu wannan kawai shine girmama namiji kawai, duk sai abin da ya ce shikenan. Haka tsakani da Allah ina gaya muku, ku yi biyayya wa mazajenku. Ba wata mace da za ta zama ta gari ba tare da biyayya ba.
Duk abin da ya kamata a gaya wa maza jiya na gaya musu. Ko kuma abin da nake gaya muku shine ku yi biyayya, ku yi biyayya, ku yi biyayya. Idan kika zo yin biyayya, biyayyar ki ba tana biyan bashi ba ne. Ballantana ki ce ai shi ma ya mun kaza ko shi ma bai mun kaza ba, don haka ba biyan bashi kike yi ba. Ke aikin ki daban, aikin shi daban. Aikin shi jiya na gaya mishi, ko bai yi ba ke za ki yi biyayya. Shi yasa aikin shi na jiya da na ce mishi ko ke baki yi biyayya ba, shi ma dole yayi nasa ai. To ke ma dole ki yi naki. Aikin ki daban na biyayya, aikinsa daban na riko da shugabanci da amana. Yanzu don namiji ya zama shi ballagaza ne, shi bai damu da shugabancin ba, ya bar miki, sai ki fita ki yawo yanda kika ga dama? Ai ba za ki yi ba, dole ne za ki tambaye shi. Kuma mace a ɗabi'arta idan ta yarda da fidira, to ita ma fa ba ta so a ce fa ita take ƙarƙashin kanta. Mace galibi a ɗabi'arta ma za ta ji cewa tana so a ce namiji yana controlling ɗinta. Shi yasa idan mace ta ga namiji ya zama lusari haka kawai, wani lokaci ita ma ba ta jin daɗi. A ce kullum in ta tambayi unguwa, kafin ta gama tambaya ya ce kije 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 kije, sai ta yi kamar baya son ta ne. Ita ma wani lokaci ta fi so ta ga an ɗan hana ta wani abun, ta ɗan ji haushin nan, to sai ta riƙa gane eh lallai fa tana ƙarƙashin control ne. Mata, Allah ya muku albarka. Mata, Allah ya kyautata al'amarinku. Mata, Allah Ubangiji ya inganta muku addini da al'adunku da mutuncinku da tarbiyarku. Allah ya kyautata zamantakewanku. Waɗanda suka haihu, Allah ya muku ya riƙa muku akan tarbiyar 'ya'yanku. Waɗanda ba su haihu ba, Allah ya baku nagari. Waɗanda kuma suke jiran aure, Allah ya zaɓa muku mazaje nagari. Allah ya inganta muku zamantakewanku, ya ɗora ku a hannaye masu amana da kula da kuma kyautatawa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.